Akwai abin da yake kamala a haƙƙin ɗan adam, amma a haƙƙin Allah naƙasu ne. Ko mu ijunanmu, wani abin zaka ga in ka jingina wa wani kamala ne, amma in ka jingina wa wani fa tawaya ce. To ballantana kuma Allah. Allah Maɗaukakin sarki duk sifarsa kamala ce, kuma ba duk sifar da take kamala ga bayi ake jingina wa Allah ba. Yanzu ɗan adam idan aka ce bai da ɗa, naƙasu ne ko kamala? Naƙasu ne. Rashin haihuwa ga ɗa namiji ko ‘ya mace naƙasu ne. Shi yasa zaka ga idan mutum bai haihu ba kuma ya kai munzalin ya haihu kuma yana da aure, to hankalinsa baya kwantawa, ko annabi ne. Annabi Zakariya hankalinsa yayi ta tashi duk da annabta da yake da ita, amma da ya rasa ɗa hankalinsa bai kwanta ba, saboda bai samu kamala irin ta ɗan adam ba ta wannan fuska. Annabi Ibrahim ya samu jinkirin haihuwa, shi ma bai samu natsuwa ba har sai da ya samu haihuwa. Kenan haihuwa kamala ce gawa ɗan adam, to amma ga Allah fa tawaya ce. Shi yasa zaka ga cikin sifofin da Allah yake yawan korewa kansa a Qur'ani haihuwa, haihuwa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. To kaga haihuwa a sifa ta ‘yan adam kamala ce, amma a sifa ta Allah naƙasu ne. Ina fata an gane. Haka nan yanzu ɗan adam da za a ce baya bacci, lafiya ce? A ce ga wani kwana 2 bai bacci ba, ai sai an kai shi asibiti. Nan da nan ma za a ce a kai shi Dawanau, kila kwakwalwar ta samu matsala. Ai ta ɗirka masa ƙwayoyin da sai ya yi bacci. Saboda bacci a haƙƙin ɗan adam ne kamala ce. Da ɗan adam ya zama baya bacci, to kamalarsa ta samu matsala, lafiyarsa ta samu matsala, sai an je an nemi magani. To amma shi ku Allah baya bacci, jingina wa Allah bacci tawaya ce. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi ma baya yi, ballantana ya bacci, kuma kamala kenan a haƙƙin Allah. To da haka kar ka ɗauka dukan sifar da ta zamo kamala a wajenka a hankali irin naka kenan za ka ɗauke ta ka jingina wa Allah. Ba a haka. Shi Allah ba a jingina masa sifa sai in shi ya jingina wa kansa, dan ba wanda ya kai shi sanin kansa da kansa. An gane ko? Ba a jingina wa Allah sifa sai wacce annabinsa ya jingina masa, domin cikin bayin Allah kuma ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. Haka in Allah ya ce yana da kaza, to ba magana, sai a sallama. In manzon Allah ya ce Ubangijinmu yana da kaza, to magana ta ƙare. Shine Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, ko kuka fi sani ko Allah ya fi sani? Amma zaka sha mamaki, wani lokaci sai Allah ya ce yana da kaza, sai kuma mutane su tsaya suna ja. Allah ya ce yana da hannu, sai su ce wai yana da kudura. Kudura daban, hannu daban. Cewa yana da hannu baya nuna ya kamantu da bayi, domin kalmar hannu suna ce, ya danganta da abin da aka jinginawa. Idan aka ce hannun Allah, to ai ba irin na kowa ba, saboda shi Allah ba kamar kowa ba ne, laisa kamislihi shay. Ko ijunan mu ƴan adam aka ce wane yana da hannu, baya nuna hannunsa irin na wane ne. Kamar yadda mun sha buga misali, a Hausa akwai hannun buri, hannun buri irin na mutum ne? Akwai hannun tukunya, akwai hannun turmi, ko ba haka ba? Akwai hannun kofi. To shin hannun kofi irin na mutum ne? Amma a Hausa me ake ce masa? Hannun kofi. Akwai kafar tukunya, kafar turmi, ko ba haka ba? To kuma daidai take da kafar mutum? Da haka tarayya a cikin lafazi baya nuna tarayya a cikin haƙiƙanin abin da lafazin ya kunsa. To mu kiyaye wannan.